An murɗo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube ta cikin labaran Najeriya a wannan dare. Da a labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnan jihar Gombe ya jagoranci babban taron majalisar tsaro na jihar. Da kuwa wata kotu ta yanke wa wasu mata hukuncin share makarantar yankinsu na tsawon sati 2. Shi kuwa Sanata Shehu Sani ya ce ya kamata hukumar INEC ta shirya zaɓe ga sarakunan da ke rigima a kan sarautar Kano. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta shawarci al'umma akan cutar kwalara. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan dare, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya jagoranci babban taron majalisar tsaro na jihar. Babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Ismaila Uba Misilli ne tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aikawa jaridar GTR Hausa, inda ya ce taron ya mai da hankali ne wajen matsalolin da ke haifar da matsalar tsaro. Misilli ya ƙara da cewa tattaunawar ta ƙunshi batutuwa da dama, amma daga inganta matakan tsaro da musayar bayanan sirri zuwa inganta hulɗar jama'a da magance matsalolin zamantakewa da na tattalin arziki. Taron majalisar tsaron ya gudana ne a fadar gwamnatin jihar, inda ya sami halartar mataimakin gwamnan jihar Dr. Manasseh Daniel Datau, sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati Abubakar Inuwa Kare, manyan shugabannin hukumomin tsaro, shugabannin ƙananan hukumomi, sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki na fannin tsaron jihar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen Jami'ar Bayero ta Kano ta yi watsi da naɗin da aka yi wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin shugaban majalisar gudanarwar jami'ar. Kalora 24 ta rawaito shugaban ƙungiyar Farfesa Ibrahim Tajo Saras ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai a Kano, da ya ce tsarin da aka bi har aka naɗa 'yan siyasa a majalisar gudanarwar a manyan jami'o'in ilimi na ƙasa ya saɓa dokokin da aka samar domin irin wannan naɗe-naɗen. A cewarsa, dole ne mu bayyana rashin jin daɗinmu akan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na naɗa manyan 'yan siyasa a gudanarwar jami'o'i, wanda hakan ba daidai ba ne. Siraj ya jaddada cewa sharɗin irin waɗannan naɗe-naɗe a bayyane suke domin su fifita naɗa ƙwararrun malamai a majalisun gudanarwa. Shugaban ya ƙara cewa korar tsohuwar majalisar da kundin tsarin mulki ya bata wa'adin shekaru 4 bayan sun yi shekara ɗaya a ofis baya kan ƙa'ida. Don haka ya yi kira ga gwamnatin tarayya da mayar da Sanata Odo Odoma shugaban majalisar gudanarwar ƙasar ta yadda za su kammala wa'adinsu domin tabbatar da doka da oda. Ita kuwa hukumar kula da yaɗuwar cutuka ta jihar Kano ta shawarci al'ummar jihar akan hanyoyin yin kandagarkin kamuwa da cutar kwalara. Hukumar ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, wadda jami'in yaɗa labaran ma'aikatar lafiya ta jihar Kano Ibrahim Abdullahi ya aiko wa jaridar GTR Hausa, da ta bayyana hanyoyin da al'umma za su bi domin kare kansu daga kamuwa da cutar da ma alamomin ta waɗanda suka ƙunshi amai, gudawa da kuma zafin jiki. Kuma hanyoyin yin kandagarkin su ne yawan wanke hannu da sabulu da ruwa, shan tsaftataccen ruwa da ma ƙaurace wanda ba tabbatar da ingancinsa ba, kamar ruwan sama da makamantansu. Sai nisantar waɗanda suke ɗauke da alamomin cutar, ajiye abinci a tsaftataccen waje da ma wanke hannu kafin shiga banɗaki da ma bayan fitowa. Haka kuma hukumar ta buƙaci al'umma da su dinga tsaftace banɗakunansu akai-akai, amma zubar da shara a kan lokaci, baya ga girka abinci ko ajiye shi a wuri mai tsafta, sai wanke hannu da sabulu a lokacin cin abinci, kuma tsaftace 'ya'yan itace da ganyayyaki kafin a yi amfani da su. A ƙarshe hukumar ta shawarci al'umma da su yi gaggawar kai waɗanda suke ɗauke da alamomin cutar asibiti ta yadda za su samu kulawar gaggawa daga jami'an lafiya. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Sanata Shehu Sani ya ce ya kamata hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta shirya wa sarakunan Kano zaɓe domin magance rikicin da suke yi akan kujerar sarautar jihar. Shehu Sani ya ba da shawarar ne a shafinsa na X da ya ce zai ba da tasa gudunmawar ta hanyar zama jami'in zaɓen. Haka kuma ya ƙara da cewa ya kamata idan an tashi shirya zaɓen a yi amfani da na'urar tantance mutane wato BVAS domin yin sahihin zaɓe. Dambarwar masarautar Kano dai na ci gaba da gudana ne tun bayan garan bawul ɗin da Majalisar Dokokin Kano ta yi wa dokar masarautun, wadda ta ba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf damar soke masarautun Kano guda biyar tare da dawo da sarki na 14 Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki na 16.
Ita kuwa kotun shari'ar Musulunci da ke ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano ta yankewa wasu mata hukuncin share makarantar garin Dalili Fegin Ɗanɗa da ke ƙaramar hukumar bisa samun su da laifin yunƙurin kashewa wata amarya aure ta hanyar yi mata ƙazafin ta shiga da ciki. Tun da fari an yi zargin matan Salamatu Salisu da Hadiza Yunusa da ke ƙaramar hukumar da yaɗa cewa waccan amarya ta shiga da ciki gidan angonta, har ma kuma ta yi ɓarinsa bayan ta yi sati guda da tarewa, lamarin da ya kusa sanadiyar rabuwar ma'auratan. Kuma tuni suka amsa laifinsu a zaman na jiya Juma'a bayan da mai gabatar da ƙara Sufeto ɗan Sokoto ya karanta musu ƙunshin tuhumar. Hakan ce ta sanya mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman yanke musu hukuncin share makarantar garin Dalili Fegin ɗan ɗaya da ke ƙaramar hukumar bisa sanya idon mai unguwar yankin Abubakar Sule. A ƙarshe alƙalin ya gargaɗe su da su dinga kiyaye harshen su wajen faɗin abin da ba gaskiya ba a matsayin su na iyaye mata, musamman irin waɗannan kalamai da za su iya haifar da matsala a tsakanin al'umma. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa gwamnan jihar Gombe ya jagoranci babban taron majalisar tsaro na jihar. Da kuwa wata kotu ta yanke wa wasu mata hukuncin share makarantar yankin su na tsawon sati 2. Shi kuwa Sanata Shehu Sani ya ce ya kamata hukumar INEC ta shirya zaɓe ga sarakunan da ke rigima akan sarautar Kano. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta shawarci al'umma akan cutar kwalara. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.